أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata gare ka Allah subhanahu wa ta'ala, sarki ne mai yadda ya so ga wanda ya so, irin yadda ya so, a lokacin da ya so. Sarki ne da ya ƙaƙanta ƙaƙa, ya buwayi ƙaƙantawa, ya yayanta yaya, ya fuskar yayantawa. Allah baka dan baka ba dan baka idan balle ka idanta. Gwani abin godewa cikin gwaninta, sarkin sarauta, maƙagin halitta, buwayi gagar misali, wanda da gagar koyo. Allah ka fi komai, ka fi ƙarfin komai, ka san kowa babu wanda ya san ka. A rashin sanin ka akan san ka, a rukin sanin ka akan barka, a rashin katari mai zabar yakan taka ka. Allah akwai ka samu mai ba da ƙaƙa ba, wanzaje ba da yaya ba, tabbatacce ba da ina ba, na ɗaya ba a lazimin ƙirga ba, a zatin ka ƙwal ne, a suffa ka tal ne, a mulkin ka tal ne tal ne. Allah in ka ce i babu mai cewa a'a, in ka ce a'a babu mai cewa i. Allah ba irin ka ba na biyun ka, wanda ya ce akwai ya shirka. Shine ubangijin da bai da gabani bai da faragi, Allah bai da gaba balle baya balle baya. Allah shine ubangijin da ya kage sammai kafin ƙasai, sannan saman ta tsaya babu turaku babu matokarai. Shine ubangijin da ya halicci al'arshi ba dan ya kwanta ba, ya halicci kursiyu ba dan ya zauna ba. Shine ubangijin da ya halicci lahu da kalau ba dan tsoron mantuwa ba. Shine ubangijin da ya komai bi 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 bi, amma yake ƙwaya ɗaya tilo. Shan ubangijin ya yake? Ba yadda yake. A ina yake? Babu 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 inda babu yake. Ya sunansa yake? Ai sunansa haka yake. Ta ina ya kasance? Ai babu farko balle ƙarshe. Huwal awwalu, ai ana nufin shi ya halicci farko. Wai akhir an ya halicci ƙarshe. Huwa zahiru, a kalli manzon Allah a san Allah. Huwal baɗina, a koma a san asalin sayyidul wujud rasulullahi, sannan a san Ubangiji ya kaɗe ta, ya ɗayanta, ya bambanta. Shi ne ubangijin da bai da uwa ballantana ta tilasta masa, bai da uba bare ya kamar zaɓi, bai da mata bare ta ɓata mar ko ta faranta mar, bai da ƴaƴa bare su mai shagwaba. Shi ne ubangijin da halicci haske, shi bai kasance haske ba, shi yake bai wa kowa, shi ba shi da mai bashi, mai ganin kowa amma shi ya gagara a gan shi. Shi ne ubangijin da yake ganin baƙar tururuwa a cikin baƙin duhun dare a ƙarƙashin baƙin duhun dutse kuma su gana biya mata buƙatarta. Shi ne ubangijin da shi ya siffarsa, shi ba mace ba ne ba, shi ba namiji ba ne ba, shi ba husa mushkilin ba ne ba. Shi ne ubangijin da a siffarsa baya motsi, ba a daskare yake kamar dutse ɗingingingin ba, ba biya taro kamar bishiya ba, saman ta yana motsi kasan ta baya motsi ba. Shi ne ubangijin da baka ce yana sama ba, shi ba kamar yaƙi yake ba ballantana ka ce yana sama da'iman, shi ba kamar ruwa yake ba ballantana ka ce yana ƙasa da'iman. Shi ne Ubangiji guda ɗaya, wahidin ahadin samadin fardun kwaltal jal ta ƙwallon kwaltilo guda ɗaya, wanda da gangar jitar jijitar shajira shakirari. Shi ne ubangijin da la yas'alu ne shi amma yaf'alu wa hum yas'alu, a dogara da shi a tsira, a kama waninsa a wulaƙanta. Shi ne ubangijin da yake baiwa kowa, shi ba shi da mai bashi, shi yake azurta kowa, shi babu mai azurta shi. Shi ne ubangijin da yake gani ba tare da ƙwayar ido ba, yake ji ba tare da fatan kunne ba. Shi ne ubangijin da a siffarsa ya bambanta, ya kaɗaita, ya ɗayanta. Shi ne Allah guda ɗaya, shi ne Allah da mai sunan da baya fassaruwa. Idan halitta ta tashi kiran Allah za ta ce Allah, ɗan adam ya ce Allah, mala'ika ya ce Allah, aljani ya ce Allah. Kowane yare in ya tashi kiran Allah da Allah yake kiran sunan Allah. To wannan sunan yaya yake? Ai ba yadda yake, haka nan yake. Allah guda ɗaya, ya kangara, ya jitara, ya jijitara. Shi ne Ubangiji da ya halicci duniya, ya halicci lahira. Shi ne ubangijin da bai da farko bai da ƙarshe. Shi ne Ubangiji guda ɗaya ƙwallon ƙwaltallin tal. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidina Rasulallah.
Assalatu wassalamu alaika ya sayyidina Muhammad bin Abdullahi Abdulzati. Assalatu wassalamu alaika ya dan asali dan dangi ba shi mai bukure shi rairan Halima baka ba mai taskira asiran zati. Kai ka ziyarci Allah, kaga Allah, ka zauna da Allah, ka zance da Allah, babu mai san ka sai na Allah, a ganka a tuna Allah, kai kake da Allah, kake da ɗakin Allah, mai Allah, mai sunan Allah, Muhammad Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya shamsul magriban zati. Assalatu wassalamu alaika ya ainihin rahmatu rabbani. Kai kasaitaccen sarki ne ya ce da kasaitaccen sarki, kasaitar sarautar kasaitar kasaitaccen sarki kasaita. To ya ake ganin kasaitar sarautar kasaitaccen sarki a fadar sarki mai Allah gudun gurungun, mai kujera ta dindindin guda ɗaya kwaltan garan a halitta? Asal kai mai girma ne fa ya ce da mai girma mai girma. To ya ake ganin girman mai girma a fadar mai girma? Assalatu wassalamu alaika ya ainihin rahmatu rabbani. Assalatu wassalamu alaika. Kai shi fa Annabi Muhammadu ga zumunci, ga mutunci, ga karamci, ga adalci, mai juya zuciyar kafirci ta koma musulunci, mai kyan diri, mai kyan gashi, na Khadija mace al'arshi, na Aliyu mai sirke mai kwalkwali. Assalatu wassalamu alaika ya kuttali sadauki jari, mai haziki raziki fasihi adali kamili, mai ganin baya tamkar ta gabansa. Assalatu wassalamu alaika ya Muhammadu Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya dan Abdullahi ibn Abdullahi jadda Abdullahi Abu Abdullahi. Assalatu wassalamu alaika ya Muhammadu Rasulullah.